Da shugaban ƙasa domin tunatar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taronta a ranar jiya Juma'a ƙarƙashin jagorancin shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu. Kamar da aka saba, a ranar jiya din ma mambobin gwamnatin sun tattauna, sun yi nazari mai zurfi akan ayoyin doka da dama, kana kuma daga bisani suka yi na'am da su. Gwamnatin dai takan yi haka ne lokaci zuwa lokaci domin samar da waɗansu hanyoyin tafiyar da harkokin jagoranci ka'in da na'in ba tare da fuskantar wata babban matsala ba. A fuska fada shugaban ƙasa, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wata shawarar doka mai ba gwamnati izinin karɓe wasu ƙaddarorin jama'a talakawa na garuruwan Hausa Jabu, Kullo, Farkagungu da Alfasarai domin gudanar da ayyukan tadawa da tsugunar da mutane a wasu wurare na daban game da ayyukan ginin dam ɗin Kandaji. A fuskar ofishin ministan da ke kula da harkokin cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wata shawarar doka da ke ƙayyade hanyoyi da matakan bi domin zartar da doka mai lamba 2020-016 ta ranar 1 ga watan Yuni na shekara ta 2020, doka da ta shafi tsarin tafiyar da aikin jami'an tsaro 'yan kwana-kwana, sapeur pompier a turanci. A fuskar ofishin ministan kula da harkokin waje, taron majalisar ministocin yayi na'am da wata shawarar doka mai ba gwamnati izinin karɓo wani bashi na kuɗi miliyar 15 na sefa daga Bankin Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma, BOAD. Gwamnatin Nijar ta sa hannu akan yarjejeniyar karɓo wannan kuɗin ne da bankin na BOAD a ranar 27 ga watan Yuli na shekara ta 2020 domin yin amfani da kuɗin cikin aikin gyaran garin Difa. A fuskar ofishin ministan tsaron ƙasa, taron majalisar ministocin yayi na'am da wata shawarar doka da ta shafi dokoki da ƙa'idodin aikin sojoji a cikin ƙasar Nijar. A fuskar ofishin ministan shari'a, taron majalisar ministocin yayi na'am da wata shawarar doka da ta shafi dokoki da ƙa'idodin da suka dace jami'an bincike da sa ido na kotun kula da yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati, Cour des comptes, za su bi domin gudanar da ayyukansu. A fuskar ofishin ministan kiwon lafiya, taron majalisar ministocin yayi na'am da wata shawarar doka da ke kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai ƙayyade dokoki da ƙa'idodin tafiyar da aikin asibitin kula da matsalolin cutar daji ko kuma kansar, wato Centre National de Lutte contre le Cancer a turance. A fuskar ofishin ministan kula da kamfanoni da masana'antu, taron majalisar ministocin ya yi na'am da wata shawarar doka da ke ba kamfanin Adar Industries damar cin gajiyar tsarin nan na tallafa ma saka jari, Code des Investissements, domin kamfanin na Adar Industries ya samu ya kafa wata masana'antar sarrafa albarkatun noma. Haka zalika akwai wata shawarar doka mai kawo wasu 'yan sauye-sauye ga doka mai lamba 2019-057 ta ranar 25 ga watan Janairu na shekara ta 2019, doka da ke ba kamfanin Nabi mai kula da sana'ar kiwon kifi damar cin gajiyar wani rangwame da gwamnati ke yi ma kamfanoni da masana'antu, Code des Investissements. A wani fanni kuma, taron majalisar ministocin ya ɗau wani kuduri na naɗa wasu mayya-mayyan jami'ai na gwamnati a mukamai daban-daban. Sannan a ƙarshe, taron majalisar ministocin ya saurari wasu jawabai da wasu mambobin gwamnatin suka yi. Ta haka ne aka saurari jawabin ministan kiwon lafiya Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara, wanda ya yi bayani game da halin da ake ciki game da annobar coronavirus a cikin ƙasar Nijar da Afirka baki ɗaya. Akwai kuma jawabin ministan kwadago Muhammad Busha, wanda ya bayani game da wani taron masu hannu da shuni, table round, domin samar da kuɗaɗen da za a gudanar da wani tsarin kyautata ƙoshin lafiya da jin daɗin rayuwar jama'a a cikin ƙasar Nijar daga shekara ta 2021 zuwa 2024. Sannan a ƙarshe, taron ministocin ya saurari jawabin ministan kasuwanci Sadu Saidu game da wani kwangila ta kamfanin OPVN domin sawo ton 8,972 na cimaka, kwangilar da kuɗinta ya tashi miliyar 2 da miliyan 777 da jikka 34 na sefa. Daga nata ɓangare, uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisata Isufu ta jagoranci wani taro irin wanda take shiryawa kowace shekara da matasa waɗanda musamman suka yi karatu suka ƙare. Uwar gidan shugaban ƙasan takan shirya wannan taron ne domin tattaunawa da su akan hanyoyi da matakan da suka iya bi domin kafa kamfani ko masana'anta ta yadda za su ci gashin kansu da kansu. Ga dai uwar gidan shugaban ƙasan Hajiya Aisata Isufu da ƙarin bayani dangane da muhimmancin wannan tsari ta bullo da shi.
Kun san taro ne yanzu karo na biyu ne da ake yin shi. To, mi da mine ne ake zuwa yi wurin nan? Wurin nan matasa ne ake tarawa, ake musu gargaɗi saboda su buɗe ma'aikatan kansu. Don kun san yanzu yanda duniya take, Ba a cewa gwamnati ya ɗauki kowa da kowa aiki. Shine ana gargaɗin su don ya zamanto kowa ya je ya ƙirƙira ma kanshi aiki. In ya yi na shi kaɗai an ƙaru, in kuma ya buɗe ma'aikatan shi, kamfanin kanshi, in ya buɗe tana zawa da buɗe kamfani kana ɗaukan waɗansu aiki, kenan babban ƙaruwa ne ga ƙasa. Kun san yanzu a zamanmu mutane 50,000 ke huta shekara duka 'yan makaranta suke ida karatunsu, 50,000. To kun san dai 50,000 ba da wuya a ce gwamnati ta ɗauke su. In ta ɗauki waɗansu, waɗansu ba za su samu ba. Shi yasa ni yanzu inda nike kullum sai uwaye su zo su ce ma hajiya ki samo ma ɗana aiki, yau shekara 10 ya ƙare karatu har yanzu bai samu aiki ba. Ai kun gani in dai 50,000 50,000 ke wuta kowace shekara, da wuya a samo ma kowa aiki. Amma Allah ya ce tashi in tanye ka, Allah ya ce tashi in kama maka. Kenan wanda duka ya tashi lalle shi ma ya zama wani abu. Ku diba ku gani, misali ku diba Najeriya, ana ganin masu miliyar miliyar, manyan masu 'yan kasuwa da suke da miliyar miliyar, miliyon ɗari ɗari, da ƙaƙa suka same su? Ba su tashi da su ba, ba a ihe su ba da shi. Amma da yake sun sa hankuri cikin biɗa, sun sa zuciya, sai Allah ya kama musu. Sun tashi ne Allah ya kama musu. Mu kuma matasa muke da da yawa. Nijar ita ce a cikin Afirka ƙasan da ta yi matasa, yawan matasa ma duka ƙasashen Afirka. Kenan babban arziki ne ke tare da mu, don matasa kun san suna da ƙarfin aiki, suna da sabon jini yadda ake cewa. Akwai wanda duk ya sa a cikin rai zai yana son yayi kaza. Kun san dai a cikin shekarun nan, shekarun sabon tashi abu ne da ana iya yin, shekara ne wanda ana iya yin abu da yawa. Shi yasa nake son matasanmu na Nijar su gane tashi in tanye ka na Allah nan shine kowa ya kamata ya sa a kunnen shi, shine kowa ya kamata ya sa a cikin hankalin shi. In ka yi tawakali ga Allah, ka ce in na tashi Allah zai tanye, wallahi mutane da yawa waɗanda suka yi haka sun samu. Kuma mutane su bar cewa a ni ban ni da jari. Babban jari shi ne mutum da kanshi. Kai ne babban jarin ka in ka buɗe kamfanin ka. Kun ga minista na matasa, na buɗe kamfanonin matasa. Ɗazu ya gaya ma mutane akwai hanyoyi iri-iri da gwamnati ya buɗe wanda ke sawa mutane in sun fara suna samun taimako. Mutane suna tsoron lanho. Shi wannan jangali in aka diba abu ne wanda in mutum ya tashi yana yin shi da zuciya guda, wallahi Allah yana kama mishi. Tunda abu ne wanda in ka hudda shi al'umma ne zai amfana. Duk waɗanda suka buɗe kamfanoninsu, ba don ka buɗe kamfani ba zaka ci a jangali zata kashe ka. Dan an amshi kana da jika 100 a shekara, an amshi jangalin jika 2, to kun san dai ba a cewa wannan ne zai karye kamfani. Kenan abin da yake karya kamfani a cikin zuciyanka ne kai da kanka, in baka yi niyya ba, in kana shakku. Kenan mutane ka su yi shakku, su san dai abin da suka sa kansu kin nan, in sun ce Allah ya kama musu, Allah ya kama musu. To wannan abin ne ya kawo mu, an kawo matasa 200 shekarar bana waɗanda suka ce su sun amince da za su buɗe kamfanoni. Ana nan za a waye musu kanu. Bara waɗanda aka kirawo sun zo a cikinsu, yanzu bana sun zo su ba da shaida, su 50 duka sun zama magidajen kansu, masu kamfanin kansu, su 50. To kun san in dai kullum shi wannan wanda suka yi aikin nan, Cabinet Leader d'Afrique, in ana samun cabinet kaman su da yawa 10, kowa yana sa mutum 50 50 ya samu aiki, don mutum 50 kin nan in suka buɗe kamfani su ma suna ɗaukar waɗansu aiki. Saboda wannan abu ne bai kamata mu raina ba, kuma da shi zan mu ci gaba. Tunda uwar da take kukan ɗiyanta shekara 10 suna zamne a gidanta, suna su yi barci su tashi, to kun san dai barcin shekara 10 ai da inda aiki ne aka yi da an samu abu da yawa. To saboda wannan ne muna gargaɗin matasa Su tashi, Allah ya kama musu.
Ministan kiwon lafiya Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara daga nasa ɓangare ya jagoranci ƙaddamar da jarabawar neman takardar shaidar kammala karatu a cikin makarantun koyon aikin likita. A shekarar bana ɗalibai kimanin 4,500 da 'yan kai ne suke wannan jarabawa. Domin samun ƙarin bayani ga sakatare janar na ma'aikatar ministan kiwon lafiya Dr. Abashira Nau.
Wagga jarabtawa duka lakwal-lakwal na likita da na gwamnati da wanda ke zaman kansu gaba ɗaya ne aka gama su. Gaba ɗaya aka gama su don saboda a can da yanda ake yi kowace lakwal ita ke tsara examen kinta, take tsara jarabtawa ta. To sai a gani akwai matsaloli a cikin wannan. Sai ƙasashen CEDEAO suka sake tsari, suka ce a yi examen guda. Examen guda wanda in aka yi shi, in likita ya samu takardar tashi ta aiki, yana iya ta yi aiki ko ina a ƙasashen na CEDEAO, ba ƙasar Nijar ba kaɗai. Shi ya sanya aka ce duka yanzu kowane ƙasashe na ƙasashen CEDEAO a yi examen wannan, jarabta wannan guda, wuri guda za a yinta, da wanda ke na gwamnati da wanda ke zaman kansu guda za a yi. Don saboda so ake yi a samu likitoci ƙwararri wanda za su yi aiki. Ba a san a hiddo mutane a ba su takarda su ta bisa aiki, aikin su suna kashe mutane. Don saboda kusan harkar likita ba ta san kwarabniya, ba ta san ana wani tangarɗa cikin aiki. Don saboda da ka ɗan bace kaɗan na mutum da za ka hallakawa. Kenan saboda hakan ne muka tsare da wannan wanga jarabta da ake yi. In Allah ya yarda mutum 4,000 suka zo, 4,800 wanda za su jarabtawa. A cikin su an samu ya tangarɗa kaɗan na. Tanga ita ce mi? Saboda akwai waɗanda takardun su ba su cika ba. Takardun su ba su cika ba don saboda akwai ka'idodi a cikin wanda ya kamata su examen. Da muka diba wa'annan waɗanda takardun su cika ba, muka ce ba ta yiwa su jarabta. Amma sai muka gani a cikin wannan wasu lakaloki suka hito suna ta zage-zage, suna ta ɗinmuwa, suna ta dan me za a haka? In aka haka nan kenan an ce kowa ma ya zo ya yi aiki likita, shi kuma aiki likita ka'ida gare shi. Dan saboda haka nan ne muka ce to wannan aiki yanda muke yin shi haka za mu wuce muna yin shi. Kuma minista ya ce mu kiyaye da saboda wannan abubuwa wanda za su kawo tangarɗa cikin aiki.
Wata ƙungiya mai zaman kanta Kodeko ta ƙaddamar da wani projen tallafa ma mata masu fama da cutar yoyon fitsari. Musamman ƙungiyar za ta koya ma waɗannan matan ayyukan hannu ne domin ba su wata dama ta samun kuɗaɗen biyan bukatunsu na yau da kullum. Ga dai Madam Isa Mari, ɗaya daga cikin jami'an wannan ƙungiya ta Kodeko, da ƙarin bayani dangane da muhimmancin wannan tsari da suka bullo da shi.
Mun kawo musu tallafi ne saboda mata ne masu rauni, don su san ba a yadda su ba a cikin raunin da gare su. Kamar kadara ce dai da Allah ya kawo musu, mu muna nan tare da taimakon gwamnati mu samu mu kama musu don mu samu su ta da kuncin da suke ciki. To yanzu dai abin da muka kawo musu mashin mashin ne na aiki saboda su koyi aikin hannu. Saboda da yawa suna nan wurin in sun warke, in sun koma gida daman ba wani ana kyamusu kuwa. Kenan shine muka kawo musu wannan tallafi na mashin, in su iya aikin hannu umuwan sun samu abin da za su ci gaba da rayuwarsu, su ci da kansu har su ci da wani ma. Kenan kuncin ya rage masu. Duka wannan tallafi da muka kawo zan mu yi kaman shekara guda muna ba su formation don su iya aiki. Kenan ko da sun koma gida za su ci gaba da aikin hannun nan su samu abin da za su ci, kuma za ya sa wasu in sun ga haka nan da suke cikin irin wannan matsalar su ma su zo da kansu su samu su samu lahiya a maimakon su koyi aikin hannu su koma gida. Me muna fatan kafin Allah kai mu ƙarshen wannan horo da za mu ba su, Allah ba mu abin da za mu ba su, ko da sun je gidan da za su samu suna neman abin da za su ci da abin gadin su. Kuma ina kira ga sauran ƙungiyoyi su ma su kawo tallafin su kamar yadda muka zo yau muka kawo tallafin wajen wannan mata masu rauni.
Har ya zuwa yanzu dai a cikin karkara idan aka duba akwai sassan da zuwa yanzu ba a wada kwashe amfanin noma daga cikin gonaki ba. Kuma wannan lokaci lokaci ne da galibi akan samu saɓani tsakanin manoma da makiyaya dangane da irin yadda su makiyayan manoma ke zargin su da kwararowa suna saka dabbobinsu a cikin gonakin. A shekarar bana dai alhamdulillahi a cikin jihar Dosso, duk da tana kasancewa ɗaya daga cikin jihohin da ake fama da ire-iren waɗannan matsaloli, to gwamnan jihar Musa Usman Ya tabbatar mana da cewa a shekarar bana, alhamdulillahi, babu wannan matsala da ake fuskanta a cikin wannan jiha. Ga ƙarin bayanin da ya dangane da wannan zance.
Kasan a can da ƙasar Boboi da ƙasar Falmey ga yanzu da Sambera ƙasa ce wadda suke an hidda rayukan juna iri-iri da yawa, kuma saboda hidda albarkacin damana. To amma yau ina tsammanin shekaru sun kai 5, ni ma dai a lokacin wajen huɗu cikin tabbiyar, kuma hisbillahi mun gode ma Allah. Mutane sun fara ganiya da masu ONG masu zakwa suna dan ba mu guduma na waye mutane kai, da Haute Autorité à la Conservation de la Paix watan da take ita kuma hanyar tana kawo muna goyon baya zuwa shishirya wasu rikituttuka. Ina tsammanin wannan abin ya zama muna kaman tarihi, muna kuma roƙon Allah ya zama tarihi dindindin. E lalle bana a nan Bakwai bisashe sun sauko ba bisa kan mun ba da izini ba. To amma can mai gundumar tasu préfet ya gaggaya muna, mun ba da umarni zuwa wajen patrouille, kuma har mu kama mashi bisa a samu a kare saukowan bisashen nan. To ka san wani bisu ma ta yi da salula na zamani, in sun gwabce nan a bi su nan kuma su yi ta haka ake har ya zamanto hisbillahi wani sun kai ma har wasu sun wasu har cikin ƙasar Dusu. To nan ɗaya ne muka samu matsala, amma bisa wani faɗa har yanzu mun samu a ce an yi faɗa gashi har an kashe mutane ko an kashe juna. Ba mu kuma fatan haka nan. Haka nan dai za mu samu kasan ko ne gari akwai kwamiti kwamiti da an kasa na kula da shari'a, rikice-rikicen gonaki ko barna ko wasu abubuwa da sun samu. In ta karin garuruwa za su sarin su tako har su kai wajen departement. In ta wuce nan kuma ba mu sha ba ta, in ta wuce nan aka gidan zuzu. Amma dai alhamdulillah har yanzu dai da dama kuma mutane suna gane juna, kuma Allah ya sa su ƙara gane juna. Allah ya sa kuma albarkacin damuna da muka samu a ci su a hidda su lahiya, kuma mu ci su kuma lahiya.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe Lahadi idan Allah yarda. Idan kuka tarbe mu za ku je Bizo Bubakar.